Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Tsalle Ɗaya, kashi na 4 na marubuciya Momin Mohsin, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Yini suka yi yawon neman gidan haya na daidai kuɗin sa, amma bai samu ba. Na 150,000 ma ya wuya, balle na 80,000. Ganin an yi magarba sai suka wuce masallaci, daga nan kowa ya kama gaban shi. Haka ya da gida da damuwar da ya fita da ita. Kasa gaya ma Hajiya ya balle sauran 'yan uwansa. Ya bar mu Allah shine zai kawo masa ɗauki. Bai man sake fita ba, yana tare da iyalansa a gida. Shaidu sai rigimarsa yake yi. Yazid ɗin lokacin yana zaune sai ya samu kanshi da biye ma Shahid ɗin suna ta wasan su har Lawisa ta fito daga wanka. Murmushi ta gani yadda ya biye ma Shahid ɗin kamar wani abokin wasan shi. Take take tunanin ta inda za ta soma mishi maganar Yaya Tayir, sai kuma ta tuna maganar kes ɗin Iman. Tabbas in ya ji hankalinsa zai sake tashi. Ƙarshe ya yarda da abin da za ta yi ɗin. Insha Allah daga nan matsalarsa ta ƙare. Ƙananun kaya ta sa saboda dare ne, masu kyau ne da ɗaukar hankali, a sace yake kallon ta. Ƙamshin turarensa wanda yake matuƙar so yana jan hankalinsa. Bai san irin son da yake yi mata ba, ta iya kulawa da mijinta, ga ta da tsafta, ga tattalin miji da tarairayarsa, tana damuwa da damuwarsa fiye ma da yadda shi ya damu. Tana son duk abin da yake so, duk da jarabawar da Allah yake masa, bai saka ta canja masa ba. Yana ta tunani har bai san ta gama ba, sai ji ya ta riƙo hannunsa. Sai lokacin ne da daga tunanin da yake ya saki sassanyen ajiyar zuciya. Hannunsa ta riƙo ta ce su je su ci abinci. Ko da suka fito ya tambayi Iman, sai ta ce ta yi bacci. Nan ba ta son ya ji daga bakin Iman ɗin. Tana da tsarin da ta shirya ko za ta samu nasara akan amincewarsa akan maganar da za su yi. Suna cin abincin yana mata bayanin irin yawon da suka yi na neman gida ba su samu ba, da kuma kuɗin da ya samu daga aminan nashi. Ya ji daɗin karamcinsu sosai, bai ma kawo cewar Usman zai mishi wani abun kirki ba, sai gashi ya yi masa sosai fiye da tunaninsa. Bata yunkurin sanar da shi komai ba sai da suka gama ta shirya Shahid, ta bashi abincin shi ya sha, sannan ta samu ya bacci. Ta je ta kwantar da shi cikin sabon gadonsa da Hajiya ta siya masa ranar da ya cika shekara 3 cif. Suna gama komai sun kwanta ne, har ya gama addu'a kenan. Ta yi gyaran murya alamar akwai abin da take son ta faɗa mishi. Mai da hankalin shi ya yi gare ta, ya tashi ya zauna ya jingina da jikin gadon. Ita ma tashi ta zauna ta fuskance shi. Dadin Shahid, wata magana nake so mi da kai ta fahimta. Tsira mata idon sai yayi, masha Allah farare tas. Sai ta kasa ci gaba da kallon saboda yanda ya mata kurjini. Gyaran murya ya sanna ya ce mata, ina jin ki, wata magana ce? Ajiyar zuciya ta sannan ta ce, akan halin da muke ciki ne diya. Ba mu da wata hanya da za mu samu gidan haya ma, balle saye. Abubuwa sun maka yawa, ni bana aiki balle na kama maka. Ga hidimar karatun Iman, tunda ka ce ba za ka maida ta wata makarantar mai saukin kuɗi ba. Shi yasa ne wani tunani na ce zan maka maganar ko za ka yarda. Saboda bayan ma ka fita Iman ta same ni da maganar wai an yi mata repeating. A mugun zabure ya tashi daga jinginar da ya cikin damuwa sosai. Ya ce, wai daga sai ke Lawisa? Tausayinsa ya cika mata zuciya, ta ɗaga mishi kai kawai. Komawa ya lumshe idonsa yana ambaton sunan Allah a zuciyarsa. Zuwa can sai ga kwalla sun sulalo mishi. Hankalinta ne ya mugun tashi, ta lallashinsa da kalamai masu daɗi. Ta ɗora da cewa, shi yasa na ce zan kira yaya Tahir, zan saka Munira ƙanwarta kenan ta turo min da namba ɗinsa. Mu nemi taimako daga gare shi. Wallahi na san zai mana ko da bai ba mu kuɗin sayan gida ba. Dadin Shaida ai zai ba mu abin da zaka cika ka samar mana inda za mu fake. Ga kuma matsalar Iman, kaga sai a sake biyan wasu kuɗin registration ɗin. Na san duk zaka samu a cikin tallafin da zai mana. Yaya Tahir yana da mutunci, in har ka nema zai baka wallahi. Ka bari ne mishi magana dan Allah diya. Tun da ta fara maganar bai ce mata komai ba, kuma ras yana jin ta har ta gama. Jin bai ce komai bai sa ta ci gaba da ce masa, diya kana ji na kuwa? Tashi ya zaune yana kallon ta kafin ya ce, Lawisa, kina son danginki su ɗauka na kasa da hidimar gidana? Bana cikin talaucin da har zan fallasa kaina a duniya. Daidai gwargwado ina hidindimuna, gida ne kawai matsalata, kuma shi ma in yanzu na kira Abba Jafaru, ƙanin mahaifinsa, na ce masa gida nake so, wallahi zai bani. Amma ina ganin idan ne haka kamar na wulaƙanta kaina ne. Kunya nake ji Lawisa, ba zan iya zuwa na roki gida wani abun ba. Kamar za ta kuka ta ce, ka fahimce ni daɗin Shahid, ba fa ce masa zan yi ga halin da kake ciki ba. Kawai ce masa zan nuna muna buƙatar taimako ne. Ba dole sai na tona asirin halin da kake ciki ba. Dan girman Allah kakkace haka, bari ne mishi magana please. Wanza idon sai kafin ya buɗe sa kanta yana kallon ta. Sun yi ja ba laifi. Ya ce murya a shaƙe, ki yi masa Lawisa, na san ba za ki yi abin da zan wulaƙanta ba. Na gode miki da irin ƙaunar da kike mini. Na gode miki akan ɗaukar matsala ta da kika yi matsayin taki. Allah ya bar mu tare har gaban abada. Murmushi ta masa kafin ta rungume shi tana amsawa da amin. Ba ta yi tunanin zai amince da wuri ba, amma insha Allah matsalarsa ta zo ƙarshe. Washe gari har yamma Yazid yana gida bai fita ba. Yana aiki kan kwamfuta saboda wani business da yake son ya jarraba ya gani ko zai dace. Zaman haka ba zai amfana shi da komai ba, shi yasa yanke shawarar ƙirƙirar abu da kansa da zai kawo mishi kuɗi. Lawisa yau sanitation suka tashi da shi, kayayyakin su duk suna ta killace su saboda ta san dai cikin kwanakin nan tashi dole, shi yasa tun yanzu ta gara ta fara har haɗa kayan su waje guda. Iman yau wasan buya take da daɗin su, tunda ta tashi bata yarda sun haɗa ido da shi ba. Shi ma kamar ya sani sai bai fito ba daga ɗakinsa, domin a can ya karya suna ta shirman si da Shahid. Mommy, daɗi ya yi faɗa jiya ko? Iman ɗin ta tambayi Lawisa da suke aiki tare a kicin. Wata harara ta maka mata tana cewa, saurin me kike? Ki bari in kuka haɗu sai ki gane yayi ko bai yi ba. Wato da gangan ma kika bari aka miki repeating ɗin ko Iman? Ba ta fuska ce za ta kuka ta ce, Mommy, wallahi ba da gangan ba ne. Hankali na baya kwance sanda ake exam, kuma duk saboda halin da daɗi yake ciki ne ya jawo haka. Na yi karatu sosai amma idan na je hall hankali na baya tattare da ni. Ban san me nake rubuta ba. Ta sake haraya ta ce, kin ji daɗi, ai sai ki koma cikin ƙananan yara ki zauna. Kuka ta sanya mata tana tarera abinta saboda sai yanzu ciwon repeating ɗin ma ya taso mata sabo. Duk da bata tuna da hakan ba sai yanzu, saboda da tunanin faɗan da za ta sha wurin daɗin ta take yi wa. Sosai ta sha kukanta. Lawisa na aikinta kamar abin baya damunta. Nan ko ta bata tausayi. Saboda ta san yadda ciwon amayar da kai cikin ƙannenka yake. Amma ta yi mata hakan ne saboda kar ta sake barin irin hakan ta faru. Sai da ta ga da gaske ba daina kukan za ta yi ba ya sa ta ajiye aikin ta zo ta jata a jikinta cikin lallashi ta ce, sorry, kukan ya isa haka, ban ji daɗin abin da ya faru ba. Iman, ko kaɗan na yi ban yi miki haka don abin ya miki ciwo ba. Na yi miki ne don lokaci na gaba kada ki sake bari hakan ta faru. Na san ki da ƙoƙari, ko na 10 baki taɓa yiwa ba, don haka ki yi min alƙawarin ba za ki sake bari hakan ta kasance ba. Ko ba kya son karatun likitan ne? Tana share hawayenta murya ta harshe ta ce, ina so Mommy. Yau to in har kina so sai ki dage sosai, karatun medicine ba a yin sa da wasa. Sannan ki je ki samu daɗin ku ki ba shi haƙuri, ran shi ya ɓaci sosai. Ta daga kai tana cewa cikin sanyin murya, Mommy, yau fa ban gan shi ba. Murmushi ta yi ta ce, yana ɗakin sa shi da Shahid, ki je ki ba shi haƙuri. Tare da alƙawarin ba za ki sake bari haka ta faru ba. Sannan sai ki dawo mu ɗora abinci. Ta ce, to Mommy, bari na je. Yau ni zan mana girki. Ke kina gefe kawai kina nuna min. Murmushi Mommy ce mata tana ci gaba da aikin da take yi. Na sassaka kayan kicin din cikin kwalayensu. Sai da ta kwankwasa ƙofar falon nayi sannan ta ji an amsa mata, ta tura a hankali ta shiga da sallama. Ɗagowa ya daga kan kwamfuta ya kalle ta mai da kanshi. Shahid na ta tsalle-tsalle cikin falon duk ya farfaje kayan wasansa. Yana ganin ta ya fallo a guje ya dane ta yana dariya. Ita ma dariyar take yi mishi tana cewa, Shahid, kaka karya ni fa. Sauka haka nan. Ɓata rai yana turo baki ya ce, Daddy, wa Aunty Iman ta ce kar na karya ta. Murmushi ya ce masa, Iman Shahid, baka ga kayi nauyi ba? Sai da ya ɗauki dokinsa na roba ya hau ya fice daga falon. Alamun wai shi ya yi fushi kenan. Dariya ta kasa kasa kafin ta zauna kasa a gefen kujera tana wasa da hannunta. Ta ce, Daddy, ina kwana? Wani kallo ya mata sai ta yi saurin sunkuyar da kanta tana ji kamar ta kuka saboda wannan kallon.
Inda ya mata shi ji take kamar ta kuka. A hankali ya amsa mata cewa lafiya lau. Sai wasa take da yatsunta ta ce, "Daddy, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi Daddy, ba da gangan haka ta farin ba. Dan Allah ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Ba zan sake bari a maida ni baya ba, ka yi haƙuri." Rufe kwamfuta yana kallon fuskarta ba walwala. Ta jima bata ga fuskarsa haka ba, alamun dai ta bata mishi rai sosai kenan. Shiru dai tana sake sunkuyar da kanta ƙasa kafin ta ji ya ce, "Baki taɓa ɓata min rai irin wannan karan ba, Aisha." Sauran kallon shi ce saboda jin sunan da ya kira ta da shi. Za ta rantse ba ta taɓa jin Daddy ya kira ta da wannan sunan ba. Jita ya ci gaba da cewa, "Ina son ki faɗa mini me ya jawo haka." Gabanta ne ya faɗi take mashi bayanin da ta ma Lawisa. Hawaye na silalowa. Iman ba dai kuka ba, akwai saurin kuka ko ya abu yake yanzu za ta sa maka kuka. Abin da yasa zan hakura saboda baki taɓa irin haka ba. Na haka ki kiyaye gaba. In har irin haka ta sake faruwa, na fasa alƙawarin karatun jami'ar da ne miki alƙawari. Da sauri ta ce, "Wallahi insha Allah Daddy, hakan ba za ta sake faruwa ba. Zan dage sosai." Yani shaidu ya ce, "Good, haka nake son ji, Allah ya kyauta. Tashi ki je." Cikin daɗin rai ta tafi jin ya haƙura, da farin ciki ta wuce kicin ta sanar da Lawisa abin da ya faru. Ta mata dariya sannan suka ci gaba da hidimar ɗora girkin rana. A cikin lokaci suka gama, domin kuwa suna da ƙoƙari wajen wannan, ita ma Iman ba baya ba.
Bayan kwana 2 da maganar da suka yi da Yazid, ta sa kan wata Munira ta turo mata namba ɗin yaya Tahir ɗin. Da yamma tana zaune bayan Yazid ya fita, Iman ta tafi Islamiyya. Shahid ne kawai shi ma yana ta wasan sa a falo. Ta kirawo, sai da ta mishi kira uku bai ɗauka ba. Sai ta haƙura, bayan wani lokaci kuma ta sake kiran layin. Wata ta ji ta ɗauki kiran ta ce mata, "Sorry, yalla bai baya kusa ne. Idan ya fito za a sanar mishi." Lawisa ta ce, "Wa ke magana?" Matar ta ce mata PA ɗinsa ce take magana, please wa za a sanar masa? Lawisa ta ce, "Ki ce masa ƙanwarsa ce Lawisa daga Abuja." Suka yi sallama kowa ya kashe, ta yi ta tunani kala-kala. Me yasa ya Tahir zai ɗauki mace matsayin PA ɗinsa? Duk mazan da ke akwai a duniya sai ka ɗauki mace? Sai kuma ta taɓe baki ta ce, "Ina ruwa na ma?" Bata sake bi ta kan tunanin ba, amma kuma tana tare da wayarta ko za ta kirawo. Shiru shiru har aka kwana aka tashi bai kira ta ba. Ta sake kira har sau biyu ba ɗauka ba. Hankalinta ya tashi sosai da sosai. Yazid kawai hidimarsa yake, baya zama cikin 'yan kwanakin, yana can bige-bigensa da kuma ƙoƙarin ganin ya fara business ɗinsa. Duk da kwanakin da aka ba suna ta gabatowa. Ya riga ya yanke shawara in ya kai saura kwana 3 wa'adin ya cika babu wani solution, to za su tattara su tafi Lagos gidan Hajiya. Ya fiye musu alkhairi tunda haka Allah ya yi da su. Bai ma sake yi ma Lawisa maganar ba don ya ga cikin kwanakin da a cikin damuwa take. Ya san kuma bai rasa nasaba da rashin samun tayar ɗin da ta yi ba. Ya san za a yi haka a irin waɗannan manyan mutanen abu ya samu gare su a waya. Bai mata musu ba tun wancan ranar, ya bari ta gwada ta gani. In ba sa'a aka yi ba sai ta yi sati tana neman shi bata samu ko kiran ya shiga ba. Domin kuwa sai sun samu lokaci suke ɗauka. Sai gashi kuma hakan ce ta kasance, sai da ta kwana 6 tana neman shi, wani lokacin kiran ya shiga ba a ɗauka ba, wani lokacin kuma a kashe. Ranar har kuka ta yi gaban Iman bata lura tana zaune a wurin ba. Sai da ta ji Iman tana kukan sannan ta ankare ta yi mata ‘'yan kame-kame. Sannan suka nutsu. Sai ta haƙura da kiran ta barwa Allah. Ta dai dage da yi musu addu'a sosai. Ta saka Iman ita ma ta riƙa taya su da addu'a. Saura kwana 2 tashin su ya zo da dare suna falo. Su duka bai daɗe da dawowa ba, hankalinsa duk baya kwance. Da gyara cusa abincin da Lawisa ta kawo masa. Ta ma kasa ce mashi komai saboda dai ta san maganar. Sai da ya gama rai babu daɗi ya ce mata, "Diya, da safe ku tattara dukkan kayan ku na sawa a cikin akwati. Insha Allahu za mu bi jirgi na maraice mu tafi Lagos. Wannan shine maslaha." To kawai ta iya ce masa don ba ta da wani sauran kalami da za ta sanar da shi. Duk sai suka yi zuru, kowa da irin tunanin da yake. Har Iman ta mun sai da safe ta wuce ɗakinta tana hawaye. Wannan wani irin hali ne suka shiga haka? Kuka ta sha sosai sannan ta shafa'i da wuturi, ta karatun Qur'ani tana roƙa musu sauƙi da mafita a wajen Ubangiji. A can falon kuma bayan fitar Iman din, mai gadin su ya sallama ya gaida su, ya ce mai Yazid yana da bako a waje. Tashi ya fita don ganin kowaye.
Lawisa kuma ta ɗauki Shahid da ya bacci ta wuce da shi ɗaki. Ta canja mishi kaya zuwa na bacci. Tana gama shirya shi kamar wasa ta ji wayarta da ke saman miro tana vibration. Cikin zafin nama ta raro mota tana duba waye. Namba ɗin ba suna, ganin za ta ɗinke ya sa ta yi saurin ɗauka tana yin sallama. Muryar namiji da ta je ya sa ta yi saurin cirewa tana duba namba ɗin ko ta santa. Ta ga dai bata santa ba, sai ta sake maida tana cewa, "Ke magana please?" Mai maganar ne ya ce, "Sunana Tahir." Aya zabura ta miƙe cikin wani irin madaukakin farin ciki. Ta ce, "Yaya, kai ne? Inna lillahi, ashe zaka neme ni yaya. Da har na yi fushi da kai wallahi." Murmushi ya mai sauti ya ce mata, "A yi mana afuwa Lawin baba. Kin san harkar tamu ba lokaci. Wayar ma wadda ke da layi da aka sani da su ba ta zama wajena, tana hannun PA. Duk sanda aka kira ita ce za a samu. Kuma ban samu lokacin mu kiraye kirayen jama'a ba, ki yi haƙuri kin ji. Ya gidan da family ɗinki?" Wata muguwar ajiyar zuciya ta ja sosai. Ta zame ta zauna a jikin allon gadon, sannan ta ce, "Ya wallahi baka ji yanda na ji daɗin kiran nan naka ba. Wallahi muna lafiya. Ya kake da ayyukanka?" Ya ce, "Komai normal Lawin baba." Ya faɗa da tsokana tare da yar dariya. Tana cewa, "Yaya, wannan sunan fa ai ya ɓace yanzu. Sai dai ka ce Lawisa ko Momin Shahid, amma wannan ai ba ya ɓace, ba a yin shi." Yana murmushi ya ce, "A ni a wajena bai ɓace ba gaskiya. Shekara aru aru ba mu gaisa ba mu haɗu ba, kina ina yanzu?" Tana murmushi ta ce, "Ina Abuja. Ka san na yi aure shekara 7 kenan, har ma ga shaida an samu." "Masha Allah, Ubangiji ya raya shi, ina fatan dai lafiya." Shiru ta yi ta marasa ta ina za ta fara. Ya ce, "Ki yi magana mana Momin Shahid, ko me yayi ki sanar da ni tun da yau ga ki. Allah ya sa mun haɗu." Tana jan yayin ta ce, "Yaya, wallahi wata 'yar matsala ce ta taso mu gaba. Ni da daɗin Shaida, har ta kai ga gidan da za mu zauna ma yana niyyar gagarar mu. Yanzu haka maganar da nake faɗa maka yaya, an ba mu notice. Ba jima wannan ya ce gobe mu shirya kawai mu koma Lagos. Can wurin mahaifiyarsa mu zauna kafin a ga abin da Allah zai. To tun kafin hakan ma nake ta neman ka da neman alfarmar taimako daga wajenka. Sai ban same ka ba."
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ne zai tawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.